الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 9 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 10, 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Ankabut. Wannan shine majalisi na uku a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 11, faɗin Allah ta'ala: wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Kafin nan muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci a cikin karatun da za mu yi, ya ba mu ikon faɗar daidai, ya ba mu ikon faɗar daidai da kuma karanta daidai. Muna kuma addu'a ga ƙasarmu, Allah subhanahu wataala ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Yan uwa da suke aiko neman addu'a, muna addu'a Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah ya yi mana baki ɗaya. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tabbatar da digadiganmu akan sunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam zai karanto tun daga faɗin Allah ta'ala: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillah, saboda suna da alaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, kuma akwai wasu daga cikin mutane, man yaqulu amanna billah, wanda yake cewa mun yi imani da Allah, ya zo ya da'awar imani da fatar baki. Fa idza uziya fillahi, amma idan aka cutar da shi domin Allah, aka cutar da shi a cikin hanyar Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya sanya wannan fitina ta mutane da za su cutar da shi ka azabillah, kamar azabar Allah. Wannan sai ya sa sai ya yi ridda ko ya ja baya daga da'awarsa ta imani.
Wala in ja'a nasrun min rabbika, kuma lallai idan har wani nasara ya zo daga Ubangijinka, la yaqulanna, zaka ga suna cewa inna kunna ma'akum, lalle ai mu mun kasance tare da ku, ai tare da ku muke, mu ma mu'minai ne. Allah ya ce awalaysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin, shin Allah bai san abin da yake cikin kirazan talikai ba? Wannan barazana ne da tsoratarwa kamar da muka faɗa game da masu aikata munafirci, su yi da'awar imani da baki amma kuma su ɓoye munafirci a zuciya, ko kuma waɗanda za su ta kuri da imani amma idan Allah ya aiko jarrabawa a cikin abin da ya shafi sha'anin imanin amma kuma sai su kasa daurewa, wanda wannan alama ce ta munafirci. Wanda akwai hadisi wanda aka ruwaito shi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu wa radiyallahu anhuma dangance da sababin saukar wannan ayar. Yace kana qaumun min ahli Makka aslamu wa kanu yastakhfuna bi islamihim. Yace akwai wasu mutane daga cikin mutanen Makka wanda sun musulunta amma su suke ɓoye musuluncinsu, kafirai ba su san sun musulunta ba. Fa akhrajahum al-mushrikuna yawma Badrin ma'ahum, a ranar yaƙin Badar sai mushrikai suka fiddo su yaki tare da su, tunda ana ganin ai su ma tare da su suke, su ma mushrikai ne, suka fito tare da su wajen yaki. Fa usiba ba'duhum wa qutila ba'duhum, wasu daga cikin su aka raunana su, wasu kuma daga cikin su aka kashe su. To fa qala al-muslimuna, sai musulmai suka ce kana ashabuna haula'i muslimina wa ukrihu, wa'annan mutanen namu ai musulmi ne, tilasta su aka yi suka fito. Fastaghfiru lahum, naka ku nema musu gafara, su ma musulmi ne, fito wanda suka yi suka yaƙi musulmi tilasta su aka yi. Sai Allah ya saukar da faɗin sa, innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ard al aya. Allah ta'ala ya ce lalle wa'annan da mala'iku suke karɓar ransu suna masu zaluntar kawunansu, sun yi imani amma kuma sun ɓoye imanin, sun ci gaba da zama a cikin mushrikai, sun ƙi yin hijira. Qalu fima kuntum, mala'ikun za su tambaye su su ce akan me kuke? Qalu, za su ce kunna mustada'afina fil ard, mun kasance masu rauni a ban ƙasa, mun kasance masu rauni, in mun bayyana imanin za a cutar da mu, in muka ce za mu yi hijira za a cutar da mu, ba za mu iya barin iyalanmu mu yi hijira ba. Qalu, za su ce alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasar Allah ba ta kasance mai yalwa ba? Fatuhajiru fiha, ku yi hijira a cikinta. Idan har nan kuna ganin ba za ku iya bayyana imanin ku ba, in kun bayyana za a cutar da ku, ku yi hijira mana. Sai Allah ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam, to wa'annan makomar su ita ce wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma ta yi muni ga zama makoma. Da ayar ta sauka, fa kutiba ila man baqiya bi Makka min almuslimin bi hadhihi al-aya, sai musulmi suka rubuta wannan ayar suka turawa sauran musulmi da suke Makka ba su yi hijira ba, Allah uzra lahum, cewa ba su da uzuri. Fa kharaju fa lahiqahum almushrikun, daga sai suka fito da niyyar hijira, sai mushrikai suka biyo su suka cin musu. Fa atawhum alfitna, suka sake fitinar su, suka sake fitinar su, suka koma, sai suka sake komawa, suka kasa daurewa wannan fitinan ta mushrikai, sai suka yi saranda. To sai wannan aya ta sauka, wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, zuwa ƙarshe. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah, amma idan aka cutar da shi akan hanyar Allah sai ya mayar da fitinar mutane kamar azabar Allah. Musulmai da suke Makka su ma suka sake rubuta musu wannan ayar suka tura musu. Musulmi da suke Madina suka rubuta suka turawa musulmin da suke Makka wanda ba su yi hijira ba. Za ka fa kharaju wa ayyisu min kulli khair, to shine sai suka fito daga Makka suka fidda rai daga kowane irin alkhairi. To da suka fito din, summa nazalat fihim, sai Allah ya sake saukarwa game da su, summa inna rabbaka lil ladina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Sannan Ubangijinka ga waɗanda suka yi hijira min ba'di ma fitunu, min ba'di ma fitunu, daga bayan an fitine su, min ba'di ma futinu, daga bayan an fitine su, amma duk da haka suka daure suka yi hijira, thumma jahadu, kuma suka yi jihadi, aka yi ƙoƙarin mayar da su kafirci amma suka kiyarda har suka yi jihadi, wa sabaru, suka jure suka yi haƙuri, to inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim, Lalle Ubangijinka daga bayan wannan mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Fakatabu ilaihim bidhalik, sai suka aika musu wannan labarin da saukar wannan ayar cewa anna Allah qad ja'ala lakum makhraja, Allah ya samar muku da mafita. Fa kharaju, da aka sai suka fito da niyyar hijira. Fa adrakahumul mushrikuna, mushrikai kuma suka sake biyo su kamar yadda suka yi a karan farko. Fa qataluhum, suka yaƙe su, hatta naja man naja wa qutila man qutil, har sai da wanda ya tsira ya tsira, wanda kuma aka kashe shi aka kashe shi. To wannan hadisin ko wannan asar din Al-Bazzar ya fitar da shi a cikin Kashful Astar, Al-Haythami shi ma ya fitar da shi, Ibn Jarir At-Tabari a tafsirinsa, wannan lafazi da muka karanta nashi ne Ibn Jarir, Imam At-Tahawi a Mushkil al-Athar, Ibn Abi Hatim a tafsirinsa, Ad-Diya a cikin Al-Ahadith al-Mukhtara, Al-Haythami a cikin Majma'u Zawaid, duka sun fitar da shi. Suka ce rijaluhu rijalus sahih, mazajen hadisin mazajen hadisi ne sahihi, ghaira Muhammad bin Sharik, in banda Muhammad bin Sharik wanda shi thiqa ne. Haka Ahmad Shakir ya sahaha isnadin hadisin a cikin Umdatut Tafsir, Shu'aib al-Arnaut shi ma ya inganta shi a cikin Tahqiqu Mushkil al-Athar, Al-Wadi'i shi ma ya kawo hadisin a cikin As-Sahih min Asbabin Nuzul, ya ware ingantattu hadisan da suka inganta game da asbabun nuzul, ya shigar da wannan hadisin a cikinsu. Da haka asar ne daga Ibn Abbas wanda yake ingantacce dangance da sababin saukar ayar. Wannan yana nuna cewa idan mutum ya yi da'awar imani, to Allah ba zai ƙyale shi ba sai ya aiko da jarrabawa. Wannan jarrabawar dan a gwada imanin nashi ne, imanin gaskiya ne ko kuma jabun imani ne. Idan ya daure ya cinye wannan jarrabawar, to ya tabbata a matsayin mai gaskiyar imani. Amma idan ya kasa daurewa ya rabu da imanin, to sai ya zamo ya mayar da fitinar mutane kamar azabar Allah. Ya kasa jurewa fitinar mutane, to kuma sai ya je ya fada cikin azaba wacce tafi wannan tsanani, wanda shine azabar jahannama. Allah ya kare mu. Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Allah yana aiko jarrabawa ne domin Allah ya san waɗanda suka yi imani, ma'ana waɗanda suka yi imani da zukatansu da harasansu, don Allah ya san waɗanda suka yi imani sani na sanin abu bayan faruwarsa. Akwai sanin Ubangiji na sanin abu kafin faruwarsa, sannan akwai sanin Ubangiji na sanin abu bayan abkuwarsa, wanda a kansa Allah yake rattaba sakamako. To domin Allah ya san waɗanda suka yi imani da zukatansu da harasansu. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma domin Allah ya san munafikai. Ai liyaqtabiranna Allahu an-nasa, domin Allah ya jarabe mutane bisarra'i wad-darra, da wato sauƙi na rayuwa da kuma tsanani. Liyatamayyaza ha'ula'i min ha'ula, domin wa'innan su bambance daga wa'innan, a gane muminan kirki, a gane kuma muminai wanda suke da'awar imani. To wannan shine hikimar jarrabawar, shine hikimar aiko jarrabawa, domin kada mutane su rudu, kar mutane su rudu da da'awa kawai, da'awar imani, da'awar san manzon Allah, da'awar sunna, da'awar salafiyanci, da'awar kaza. Kar mutum ya rudu da wannan da'awar kawai. Dole akwai buƙatar wato idan jarrabawa ta zo, to ya daure akan imaninsa, kar a same shi da sako-sako, kar a samu idan jarrabawa ta zo kuma a samu talalaɗiya ta ɗauke shi. Sannan ana nuna mana cewa imani muhallinsa shine zuciya, ba baki ba ko gaɓoɓi. Wannan kaga sun yi da'awar imani, sun zo sun ce amanna billah, mun yi imani da Allah. Wannan da'awa ce da baki, amma wannan da'awar bata tabbatar musu da imani ba, saboda a lokacin da Allah ya aiko jarabawa sun kasa daurewa. Ashe imani ba da baki ake buƙatarsa ba kawai. Bayan mutum ya faɗa, to ana buƙatar ya tabbata a zuciya kuma ya bayyana akan gaɓoɓin mutum, sannan ya tabbata imani. Bayan an faɗa a baki, to dole zuciya sai ta ƙudurce, ta yi yaƙini, ta yi imani, sannan gaɓoɓi su aikata. A jarabi mutum ya daure, sannan kuma ya aikata abin da aka umarce shi komai wahala. Wannan shine alamar imani na gaskiya. Allah ya ce wa qala allazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirta sai suka ce lil ladina amanu, suka cewa waɗanda suka yi imani, ittabi'u sabilana, ku bi tafarkinmu, ku zo ku bi hanyar mu na shirka, ay irji'u ila dinikum, ku dawo ku yi ridda, wato an dinikum, ku dawo ku yi ridda daga addininku, ila dinina, Ku dawo addinin mu na iyaye da kakanni. Wattabi'u tariqana, ku zo ku bi hanyar mu. Wal nahmil khatayakum, in kun yi hakan tabbas za mu ɗauki kayan laifinku. Ai wa zunubukum fi dhalika alaina, idan kun yi ridda to duk zunuban da za ku aikata, in ma kuna da zunubin, mu mun ɗauke muku, mun ɗauke muku wannan zunubin. Akwai masu faɗar irin wannan, zo ka aikata laifi bisa kaina, wai idan ya sa ka aikata laifi. Kar ka yadda da wannan. Ko da abokanai ne ana son aikata wata shegantaka, ni wallahi tsoron Allah nake ji, zo ka yi laifi bisa kaina, wai dan ya sa shi ya aikata. To haka kafirai suka ce wa muminai, ku yi ridda ku dawo addinin mu, in kun yi hakan za mu ɗauki kayan zunubin ku dawo kanmu. Wannan maganan tasu sai ya ƙunshi da'awa da kuma di'aya, da'awa da di'aya. Wato da'awa ɗin ita ce ta bayyana a cikin faɗin su, ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar mu. Wannan kira suke, da'awa suke. Kamar da kake da'awa zuwa ga sunna, to kaga su ma da'awa suke zuwa ga kafirci, ku zo ku bi hanyar mu. Di'ayar kuwa shine ta hanyar ƙawata wannan hanyar tasu da suke kira zuwa gare ta ta ɓanna, ta hanyar ƙawata ta, wannan di'aya ce. Suka ce wal nahmil khatayakum, idan kun zo kun bi hanyar mutu za mu ɗauke kayan laifinku. Wannan di'aya ce, ma'ana la shay'a alaikum, duk abin da za ku yi na zunubi to ba komai a kanku. Kamar da zaka ga wasu shehunan bid'a suna yawan muridansu irin wannan alƙawarin, ku zo ku yi duk abin da kuke so, ranar gobe kiyama za mu tsaya muku. To kaga kafirai su suka fara yin irin wannan da'awar. Sai zama a cikin wannan akwai tsoratarwa game da kira zuwa ga bata. Duk wanda zai kira zuwa ga bata, to kaga wannan wato yana zai jefa kansa cikin hallaka, sannan kuma ya jefa wanda yake kira din cikin hallaka. Sai zama yayi laifi biyu, ga laifin ya bata kuma ga laifin ya batar. Akwai hadarin kira zuwa ga bata. Karka yadda ka kirkiro bata, karka yadda ka zo da wani abin da yake laifi ne ko saban Allah ne, ya zama kai ka fara kawo shi, duk wanda ya gani zai koyi da kai ne. To zaka tashi da kamishin duk wanda ya aikata irin wannan laifin. Sannan kuma akwai tsoratarwa daga di'aya, shine ƙawata abin da yake banna ne. Mutum da zai zauna yana ƙawata bid'a, yana mata kulliya, yana mata romo da lada don ya ja hankalin mutane zuwa ga wannan bid'ar. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar haɗari. Shine irin abin da kafirai suka yi ana, suka ce idan kun zo kun bi hanyar mu to za mu ɗauki laifinku. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, alhali su ba su zanto masu ɗaukar kayan laifinsu da wani abu ba. Li'annahu la yahmilu ahadun wizra ahad, su ɗauke musu kayan su zama su ba su da komai akan su sun ɗauke. Wannan abu ne da bai yiwuwa, domin ba wani da yake ɗaukar kayan laifin wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai mai ɗaukar kayan nauyi ba ta ɗaukar kayan nauyin wata rai. Innahum lakadhibun, lalle su maƙaryata ne, tabbas maƙaryata ne. A innahum lakadhibuna fi ma yaqulun, su maƙaryata ne a cikin abin da suke faɗa ɗin nan. A nan abin da ake nuna mana, duk wanda ya kafirce wa Allah, duk wanda ya kafirce wa Allah, to duk wani abin da bai kai kafirci ba abu ne mai sauƙi a wajensa, abu ne mai sauƙi a wajensa. Saboda su wa'annan a yayin da suka kafirce wa Allah, wanda kafirci shine laifi mafi girma, to duk wani laifi wanda ba wannan ba kuma zai zama abu mai sauƙi a wajensu. Shi yasa suka yi wannan ƙaryar ba tare da sun damu ba. Wanda ya kafirce wa Allah, ƙarya abu ne mai sauƙi gare shi. Wanda ya kafirce wa Allah, cin amana abu mai sauƙi ne a wajensa. Wanda ya kafirce wa Allah, saba alƙawari abu ne mai sauƙi a wajensa. In kaga bai saba ba, to ya hango maslaharsa ne a cikin rashin sabawar, ko kuma ya hango rashin maslaharsa in ya saba ba zai yi nasara. Shi yasa kafiri ba a bashi amana, saboda laifin da yayi shine laifi mafi girma. Ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzan Allah, yana kin Allah da manzansa, to ba wani laifi da ba zai iya yi ba. Haka wanda zai zo yana yaban kafiri ya ce ai kafirai ma sun fi musulmi amana ko sun fi musulmi riƙe alkawali ko kaza, wannan ya jahilci menene kafirci kuma ya jahilci wane ne kafiri. Shi yasa yake faɗar wannan. Wataƙila dan wani kafiri ya riƙe masa amana ne saboda wata maslaharsa shi kafirin. In kaga kafiri ya riƙe maka amana, to ya riƙe ne dan yin hakan shine maslaha gare shi. Amma inda zai hango maslaharsa a cikin ya ci amanarka, tuni zai ci amanarka, saboda laifin da ya aikata na kafirci To wannan duk wani laifi da bai kai kafirci ba abu ne mai sauƙi a wajensu. Wanda ya yarda ya faɗa kafirci, to faɗawa ƙarya abu ne mai sauƙi a wajensa, ko ya faɗa abin nan cin amana ko zalunci ko kaza abu ne mai sauƙi a gurinsa. Shi yasa wa'annan da yake sun riga sun kafirta, to sharara irin wannan ƙaryar da kira zuwa ga bata da kuma sharara irin wannan ƙaryar za mu ɗauke muku zunubi, wannan ba komai ba ne a wajensu. Shi yasa Allah ya ce su ɗin maƙaryata ne, kuma ƙarya abu ne mai sauƙi a wajensu, saboda su mai kafirai ne, sun aikata laifin da ya fi ƙarya girma. Da aka laifi ita ƙaryar mice ce a wajensu? Ba komai ba ne. Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum, kuma lallai za su ɗauki kayan nauyinsu. Ai wala yahmilunna yawmal qiyamati awzara anfusihim, a ranar gobe kiyama za su ɗauki laifin kawunansu, wa asqalan ma'a athqalihim, da wasu kayan nauyi tare da kayan nauyinsu. Ai wa auzara man adalluhum duna an yunqasa min auzari ulaika shay, da kuma kayan laifin waɗanda suka batar ba tare da an tauye kayan laifin waɗancan da komai ba. Don su da'awar da suka yi shine za su ɗauke musu kayan daga kansu ya zama su ba komai a kansu. Suka ce za su ɗauke wa wa'innan in sun zo sun bi hanyarsu ta kafirci, to za su ɗauke musu duk wani laifi, zai zama ba komai a kansu. Allah ya ce ba haka abin yake ba, za su ɗauki kayan laifin waɗanda suka ɓatar, an gane, tare da nasu kayan laifin, ba tare da kuma an saukewa waɗancan nasu laifin ba, su waɗancan ba tare da an sauke musu ba. Shi yasa nan malai ya ce qala Qatada, Qatada ya ce man da'a ila ad-dalala kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha la yunqasu min awzarihim shay. Duk wanda ya kira zuwa ga bata, to kana alaihi wizruha, laifin wannan batan zai kasance a kansa, wa wizru man amila biha, da kuma laifin wanda ya aiki da wannan batan, yayi koyi da shi, yayi aiki da wannan batan. Wala yunqasu min awzarihim shay, ba tare da an tauyewa waɗancan nasu laifin ba, ba wai nasu za a rage a ɗora masa ba, a kamisho ne za a bashi, kuma kamishon laifinsa daidai da waɗanda ya batar haka za a ɗora masa. In waɗanda ya batar laifi 100 suka samu, to shi ma 100 za a ɗora masa, ba tare da an rage na waɗancan da komai ba. To haka abin yake idan mutum ya yi kira zuwa ga shirya. Wannan ma'anar hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya kira zuwa ga shirya, to zai kasance yana da ladan wannan kira da yayi zuwa ga shirya, sannan kuma yana da ladan waɗanda suka bi shi akan wannan kira da ya zuwa ga shirya, yana da ladan su. Ko mutum nawa ne suka bi, ko lada nawa suka samu, shi ma za a rubuta masa, ba tare da an rage musu nasu ladan ba. A nan ana nuna mana haɗarin kira zuwa ga ɓata, kuma ana nuna mana fa'idar kira zuwa ga shirya. Kira zuwa ga ɓata abu ne mai matuƙar haɗari, za ka ɗauki laifinka, ka ɗauki laifin wani. Kira kuma zuwa ga shirya abu ne wanda yake da matuƙar falala. Bayan laifinka da ka sa abin nan, ladanka da ka samu ta dalilin wannan kiran, kuma za ka samu ladan waɗanda suka bi wannan kiran suka yi aiki da shi. Allah ya ce wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun, kuma lallai za a tambaye su a ranar gobe kiyama game da abin da suka kasance suna kirkirawa na ƙarya, ai amma kanu yakdhibun, game da abin da suka kasance suna aikatawa na ƙarya, za a tambaye su a ranar gobe kiyama, tambaya ta kumyatarwa da kuma fallasawa. Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن يكذبوك فقد كذب أمم من قبلكم.
Wa in tukazzibu.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Yace kuma haƙiƙa mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Allah ya aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa bayan ƙarni 10 da aiko annabi Adam alaihi salam, kamar yadda hadisin Ibn Abbas ya tabbatar, bayan shekara 1000 daga bayan annabi Adam duka mutane suna kan tauhidi, duk da ana samun masu saɓon Allah, amma dai ba a kasance ana aikata shirka ba a lokacin. Sai daga baya mutane suka dawo suka fara aikata shirka ta dalilin wasu salihan bayi da aka yi da suka yi kira zuwa ga Allah suka mutu, kuma sai aka dawo aka yi gumakansu, ƙarshe aka dawo ana bauta wa gumakan. To sai Allah ya aiko manzon farko annabi Nuhu don ya zo ya yi faɗa da shirka, ya kira mutane zuwa ga tauhidi. To shine Allah yake ba mu labari. Wannan bayar da labarin lalla shine ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan abin da ya fuskanta daga kafirai na musgunawa da cin fuska. To sai ake haƙurtar da shi ta hanyar bashi labarin manzon farko da Allah ya fara aikowa, irin wahalar da ya sha da kuma irin tsawon lokacin da ya ɗauka yana kira zuwa ga tauhidi. Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, kuma haƙiƙa mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa, falabitha fihim ay makatha fi qaumihi, ya zauna a cikin mutanansa, yad'uhum ila ibadatillahi wahdahu, yana kiransu zuwa ga bautar Allah shi kadai, wa tarki ibadatil asnam, yana kiransu zuwa ga barin bautar gumaka da suke bauta, su waddan da suwa'an da ya gusa da ya uka da nasara. Wato yana kiransu zuwa ga su daina bautar wa'annan allolin su dawo su bauta wa Allah shi kadai. Ya zauna a cikin su alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 ama, in banda shekaru 50, shekaru 1000 ba 50, shekara 950 kenan. A cikin wannan shekarun ya sha wahala sosai, ya kira su da kowane irin salo. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Yana cewa ya ku mutane na, ni mai gargaɗi ne gare ku a bayyane, mai bayyana abun, wato mai bayani filla filla, ina bayyana muku komai dalla dalla, cewa wato ani ibudullah, ku bauta wa Allah, wattaquhu, kuma ku kiyaye dokokinsa, dhalikum khairul lakum wattaquhu wa ati'un, ni kuma ku yi mun biyayya, ku bauta wa Ubangijinku, ku kiyaye dokokinsa, ni kuma ku yi mun da'a. Da'a ga manzon da Allah ya aiko maka wajibi ne. Idan kun yi hakan Allah zai gafarta muku zunubanku, zai gafarta muku wasu daga cikin zunubanku, sannan ya jinkirta muku zuwa ga wani ajali na musamman, domin ajalin Allah idan ya zo to ba a jinkirta shi, inda sun kasance sun sani. Allah ta'ala ya ce ya yi ta kira har ya dawo yana kokawa a wajen Ubangiji, yana kai ƙara. Ƙala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira su dare da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara, amma kira na bai ƙara musu komai ba face gudu, yana ƙara matsawa wajen kiransu suna kuma ƙara gujewa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, ni a duk lokacin da na kira su dan ka gafarta musu, ja'alu athabi'ahum fi azanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu su toshe kunnuwa, ba sa son ji. Wastaghshaw thiyabahum, su sa wato mayafi su rufe fuskokinsu, ba sa son magani na. Wa atharru, su doge akan laifinsu, wa asarru wastakbaru istikbara, su yi girman kai, matakar girman kai. Summa inni da'awtuhum jihara, yayi kira a bayyane a bainan nasi. Summa inni da'awtuhum jihara, Summa inni ko summa a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Sannan ni na yi musu kira, na shelanta kiran, sannan na bi su sirri gida gida, je gidan wannan ya zauna da shi, ya je gidan wannan ya zauna da shi. Wane matsayinka, abinda kake ɗin nan ba daidai ba ne. Yayi nasiha a keɓance kuma yayi nasiha a game. Kowane zarfin zaman da zarfin makan ba wanda bai amfani da shi ba wajen kira. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yayi amfani da salo na kwadaitarwa kuma yayi amfani da salo na tsoratarwa. Ko wato ku nemi gafaran Ubangijinku, Allah mai yawan gafara ne. Duk laifin da kai in ka nemi gafara ka tuba, Allah zai gafarta mu. Yursilu samaa alaikum midrara, zai aiko sama tana zubar ruwa akan ku. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan duk da'awa ce da ya yi zuwa ga wa'annan mutanen. Amma ƙarshe Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba abin da ya yi imani tare da shi illa qalil, sai 'yan mutane kaɗan, su kaɗai ne wanda suka yi imani. Me fa'idar ambaton tazarar lokacin da Annabi Nuhu ya ɗauka yana kiran mutanensa? Aka ce shekara 950, saboda ya zamo tasliya ga manzon Allah, lallashi da kwantar da hankali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da yake shiga kunci, zuciyarsa take kuntata sakamakon kafirai sun ki shiga musulunci. Tare da cewa bai ɗauki wani lokaci mai tsawo ba yana da'awar, bai ɗauki wani lokaci mai tsawo ba yana da'awar, amma da ya ga turjewar kafirai sun ƙi shiga, to sai yake shiga kunci har yana kusa ma ya hallaka kansa. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Yakan shiga kunci kamar ma ya hallaka kansa. To shine Allah yake kwantar masa hankali cewa ga annabawan da sun yi shekara 1050 suna da'awa kuma suka yi haƙuri akan wannan da'awar. To kai ma ka yi haƙuri, fasbir kama sabar ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Shine amfanin gaya masa tazarar lokacin da Annabi Nuhu ya ɗauka yana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, malai ya ce fakadzabuhu wa lam yu'minu bihi, amma tare da haka suka ƙaryata Annabi Nuhu, ba su yi imani da shi ba, sai ‘yan kaɗan ne suka yi imani. Daga ƙarshe aka tabbatar masa daga wa'innan ba wanda zai sake yin imani, an zo ƙarshe kenan. To shine addu'a ya ce Allah ya hallaka su gaba ɗaya. To sai Allah ya ce ya ƙera jirgin ruwa, ya ƙera jirgin ruwa wanda da shi za a tseratar da mutanen da suka yi imani. Allah ya ce wa yasna'ul fulk wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Yace yana ƙera, yana sassaka jirgin ruwa, a duk lokacin da suka shuɗe ta gabansa sai su ta masa izgili. To ana yanzu ai ka samu sana'a, tun farko inda wannan sana'ar kake ai da ka huta, kana yi wa matan mu kujeru, kana yi musu kwabobi da sauransu, ai da ba haka ba, da yanzu ka daɗe, da yanzu ka zama shahararren mai kuɗi, amma ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci. Sai ya maida musu martani ci idan har kuna mana izgili a yanzu, to mu ma wata rana za mu yi muku izgili kamar yadda kuke mana izgili a yanzu. Fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim. Da sannu za ku san wane ne azaba za ta zo masa wadda za ta wulaƙanta shi ta kunyata shi, kuma wane ne azaba dawwamammiya za ta tattara a kansa. Shine a nan Allah ya ce fa akhadhahum at-tufan, sai ruwan tufanu ya kama su, sai aka hallaka su da ruwa wanda ya zaga, an kira shi tufan saboda ya zagaye su ta ko'ina, ta ko'ina, sama da ƙasa gaba ɗaya ya zagaye su ruwan. Mala ya ce ai algharqu shine nitsewa a cikin ruwa. Wa hum zalimun, alhali su suna azzalimai, ai li anfusihim bi shirki, suna masu zaluntar kawunansu ta hanyar aikata shirka. Ruwan da ya tashi zuwa daga sama da ƙasa ruwan yake fitowa, sama tana zubowa, ƙasa tana fitowa, tana amayo ruwa. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'a ala amrin qad qadir. Allah ce sai muka buɗe kofofin sama da ruwa wanda yake mai yawan zuba. Wa fajjarna al-arda uyunan, muka bubbugo idanu daga cikin ƙasa, ƙasa ta bubbugo da idanuwanta. Faltaqal ma, sai ruwan ya haɗe da na saman da na ƙasa, ala amrin qad qudir, akan wani al'amari da aka riga aka kaddara. Al-Hakim, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da wani hadisi a cikin al-Mustadrak A juz'i na 2, shafi na 372 da lamba ta 3310, yake cewa law rahimallahu ahadan min qaumi Nuhin la rahima umma sabi. Inda Allah zai tausaya wa wani daga cikin mutanen Annabi Nuhu da suka kafirta, to da ya tausaya wa uwar wani jariri. Uwar wani jariri, lokacin da take rungume da jaririn, idan ruwa ya cin mata sai ta je ta hau guri mai tudu, idan ruwa ya sake cin mata sai ta gudu ta hau tsauni. Haka ita ta hawan duwatsu, ta hau wannan dutsen, ta hau wannan dutsen, sai da ta zo dutse na ƙarshe wanda daga shi ba kuma wani dutsen da ya fi shi tsawo. Ruwan ya cin mata har ya haɗiye ta, ta ɗaga hannunta sama, ta riƙa jaririn a sama, saboda in ma za ta mutu ta fara mutuwa kafin jaririn ya mutu. Shi ne manzo Allah yake cewa inda Allah zai tausaya ma wani daga cikin mutanen Annabi Nuhu, wani kafiri daga cikin mutanen Annabi Nuhu, to da ya tausaya wa uwar wannan jaririn. Amma duk da haka Allah bai tausaya mata ba. Me yasa? Saboda ta zalunci kanta, ta dawoma akan kafirci har zuwa lokacin saukar wannan azabar. Rahamar Allah ba ta riskar kafiri, Allah baya jin tausayin kafiri. Idan kai ka tsaya kana jin tausayin kafiri, to kana aikin banza ne, kana shirme ne. Allah baya jin tausayin kafiri ko daidai da musƙa da zarra. Kar ma kar ka tsaya kana wani jin tausayi. Mutumin da yake kafiri ne ba maganar tausayi. Idan kafiri ne da shari'a ta ce ka tsare masa jininsa, ka yi kaza saboda kafiri ne na amana, za ka yi aiki ne da dokar shari'a ba dan kana son shi ba. Amma kafiri wanda yake abokin gaba, wanda ake yaƙi da shi, to ba maganar tausayi. In kai ka tausaya masa, shi ba zai tausaya maka ba. A duk lokacin da Allah ya aiko wa kafirai azaba kuma suka ga azabar saboda kafircinsu, to ko da sun yi imani ma a lokacin Allah baya karɓa. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su ba zai amfane su ba a yayin da suka ga azabar mu. In sai kaga azaba ne sannan mutum zai ce yayi imani, to imanin mutum ba zai amfane shi ba. Haka Allah ya aiko musu azaba ta ruwan dufana ya hallaka su gaba ɗaya. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa ashabas safinati, da mutanen jirgin ruwan nan, ya ali min al-gharqi, muka tseratar da shi daga nutsarwa daga ruwa, da shi wa ashabas safina, da mutanen da suke cikin jirgin ruwa din. Dama an ce ya ɗauko kowane nau'in halitta nau'i biyu, namiji da mace, aka sa cikin jirgin, da kuma wanda suka yi imani tare da shi, to su kaɗai ne wanda suka tsira. Wa ashabu safina, da wanda suke cikin wannan jirgin, humul ladina amanu bihi, su ne wanda suka yi imani da shi da kuma sauran dabbobi. Malai ce waqad taqaddama dhikru qissatihim fi tafsiri surati Hud, kissan su ya riga ya gabata a tafsirin surati Hud. Allah ya ce waja'alnaha ay as-safina, sai muka mayar da wannan jirgin ruwa ayatan, ta zama wata aya ce lil alamin, ga mutanen duniya, ya tabiruna biha, da za su riƙa ɗaukan darasi da wannan jirgin ruwan. Wanda Allah ta'ala ce wa ayatan lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Aya ce, babbar alama ce da take nuna kudurin Ubangiji da matsayinsa da girmansa subhanahu wata'ala. Allah ya ce mu ne muka ɗauki zurriyansu, ma'ana kakanninsu. Wani ya nuna hatta kakannin mutum ana ce masa zuri'ansa, har kakanni. Nan da ce anna hamalna zurriyatahum yana nufin kakanninsu, tun ana magana da Yahudawan da suka yi zamani da manzon Allah. Waɗanda aka ɗauka a jirgin ruwa Annabi Nuhu, kaga kakannin kakanninsu ne. Allah ya ce mu ne muka ɗauki kakanninsu fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wadda take cike da lodi. Haka a cikin Suratul Haqqa ya ce inna lamma taghal ma'u hamallakum fil jariya linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iyaha uzun wa'iya. A lokacin da ruwa ya ƙetare iyakarsa da aka sani ta al'ada, ya haɗiye komai, hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauke ku a cikin wata jirgin ruwa, linaj'alaha lakum tazkira, domin mayar da wannan jirgin ruwa ta zama abin wa'azantuwa gare ku, wa ta'iyaha uzunun wa'iya, kuma kunne mai kiyayewa ta kiyaye wannan. Da haka wannan jirgin ruwa ɗin babbar aya ce Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta ga mutanen duniya, wanda ya ce waje Allaha ayatan lil alamin, kuma kamar yadda ita ta zamo aya ga mutanen duniya. A nan ana nuna mana cewa duk wanda ya ƙaryata manzanni to ƙarshen al'amuransa shine hallaka. Duk wanda ya ƙaryata manzannin Allah, ƙarshen lamarinsa, duk yadda zai ji daɗi ya samu wani abu na Ɗaukaka da jin daɗin rayuwa a karan farko, ƙarshen al'amarinsa shine zai hallaka daga ƙarshe. Amma wanda ya imani da manzanni, duk yadda ya samu kansa cikin wani abu na damuwa da jarabobi, to da sannu Allah subhanahu wataala zai samar masa mafita, zai yaye masa wannan damuwa da kunci da yake damunsa, ya samar masa da mafita a cikin al'amuransa. To bayan Allah subhanahu wataala ya kwantar da hankalin manzan Allah da kissar Annabi Nuh, to kuma sai ya biyo bayan wannan da kuma kissar Annabi Ibrahim. Shi ma a cikin kissar Annabi Ibrahim akwai abubuwa na kwantar da hankali, domin abubuwa da ake yi na azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cutar da shi da suke yi da cutar da sahabbansa bai kai abin da ya faru da Annabi Ibrahim ba, wanda har ta kai aka jefa shi cikin wuta. In ba da Allah subhanahu wataala ya hana ma wutar ta kona shi, da ta kona shi. Shi yasa aka ce masa wa Ibrahim. Haka kuma Annabi Ibrahim, wa Ibrahim ay wazkur Ibrahim, kuma ka tuna Annabi Ibrahim domin ka samu natsuwa, ka tuna abin da ya faru da Annabi Ibrahim. Iz qala liqaumihi ibudullah, a yayin da ya ce wa mutanansa ku bauta wa Allah. Irin da'awar da kake yi ɗin nan, ita ma irin wannan da'awar yayi, ku bauta wa Allah, ai afriduhu bil ibadati wahdahu, ku kadaita shi da bauta shi kadai dinsa subhanahu wataala, shine ibudullah, ku bauta wa Allah, ku kadaita shi da bauta shi kadai, wanda shine tauhidi. Ku gujewa abubuwa na shirka da suke yi. Su ma mutanansa sun shahara ne da me? Sun shahara da shirka, sun shahara da bautar gumaka. Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Ka ambaci ko ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara atattakhizu asnaman aliha, yanzu zaka riki gumaka su ne allolinka da kake bautawa. Inni araka wa qaumaka, ni ina ganin ka da kai da mutanenka fi dalalin mubin, kuna cikin bata bayyananne. Kaga ashe ya nuna iyayensa da mutanensa gumaka suke bautawa. Yace ku daina bautar wa'annan gumakan, ku bautawa Allah da ya halice ku. Wattaquhu, kuma ku kiyaye dokokinsa, ay khafu iqabahu, ku ji tsoron uqubarsa idan kun saba masa, idan kun ki kadaita shi da bauta. Zalikum khairul lakum, kadaita shi da bauta din da kuma gujewa shirka shine abin da yafi alkhairi gare ku, ay min ibadatil asnami wal awthan. Yin hakan shine abin da yafi alkhairi gare ku fiye da bautar gumaka da kuma al awthan, wato shine gumaka, asnam gumakan da aka sassaka, awthan kuma gumaka wanda ba a sassaka su ba. Al asnam shine gunkin da aka yi shi da sura ta halitta, ko suran mutum ko suran wani dabba ko wani abu irin wannan. Authan kuma shine duk wani abin da wathan shine duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ko da ba a yi masa sura ta dan adam ba, ko da ba a yi masa sura ta halitta ba, kamar icce da ake bautawa, masu bautawa wato bishiya ta wani icce, ko masu bautawa wani dutse, ko masu bautawa kabari, wannan duka authan ne. Shi yasa manzo Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Allah kada ka mayar da kabari na gunki da za a riƙa bautawa. Kaga sai ya kira shi wathan saboda kabari ba a yi shi da shakal ba, a yin sa da sura irin ta halitta. To wace bautawa Allah shi kadai shi fi alkhairi gare ku fiye da bautar al-asnam wal awthan. Amma in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani, ai in kuntum ta'lamuna alkhaira min ash-shar, idan kun kasance kuna sanin alkhairi daga sharri, kuna iya bambance alkhairi daga sharri. Wa tumayyizuna bainahuma, kuna iya bambance tsakanin alkhairi da sharri, shine zai sa ku gane wannan, ku gane matsayin gunki sassaka shi kuka yi da hannunku. Shi yasa ya ce masa a suratu Maryam, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, dan me kake bautawa abin da baya ji baya gani baya wadatar maka da komai? Kaga duk wanda ya amfani da hankalinsa zai gane cewa gunki bai da wani tasiri, bai da wani amfani. Shi yasa ya ce musu in kuntum ta'lamun, in kun yi aiki da hankalinku kenan, idan kun kasance kun sani. Sai zama a cikin wannan akwai nuna falalar Annabi Ibrahim a yayin da ya umarci mutanensa da bautar Allah shi kadai da kuma gujewa shirka. Sannan ana nuna mana cewa yana dacewa ambatan masu da'awa da abin da zai ɗaukaka matsayinsu da abin da zai ɗaukaka sha'aninsu. A nan Allah ya ambaci Annabi Ibrahim da abin da zai ɗaukaka sha'aninsa, wanda shine da'awa. Da Allah ya tashi ambatansa, da Allah ya tashi yaban Annabi Ibrahim, bai yabe shi da wani abu ba sai ya yabe shi da me? Da da'awa.
Ya yabe shi da abin da ya yi na kira zuwa ga tauhidi da kuma tsoratarwa daga shirka. Sai Allah ya yabe shi da wannan, yake so ya kambama sha'aninsa da wannan. Ashe sha'anin masu da'awa ba kankanin sha'ani ba ne ba. Idan kuma za ka ambace su, ka ambace su da abin da zai ɗaukaka matsayinsu, ba ka ambace su da abin da zai kaskanta su ba, ko ka ambace su da abin da zai munana matsayinsu ba. Sannan kuma ana nuna mana cewa mafi alkhairin abin da mutum zai samu shine bautar Allah da kuma kiyaye dokokin Allah. Shine mafi alkhairin abin da mutum zai samu a rayuwa. Duk abin da ka samu, in babu bautar Allah tare da kai shi kadai, babu tauhidi tare da kai, babu takawa tare da kai, to wannan abin banza ne. Mafi alkhairin abin da mutum zai samu a rayuwa shine ya samu bautar Allah shi kadai, ya zama baya tare da shirka, kuma ya zama mai takawa, mai kiyaye dokokin Allah. To duk wani alkhairi zai biyo bayan wannan ne. Dan ya ce musu zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku. Ma'ana ba wani abin da yafi wannan alkhairi, bautar Allah da kiyaye dokokinsa. Sannan ba wanda yake hankaltar alkhairin da yake cikin bautar Allah da kiyaye dokokinsa sai masu ilimi. Shi yasa ya ce musu in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kuna da ilimi, kun san abin da kuke yi. Wanda yake da ilimi ya san abin da yake yi, shi kaɗai yake gane alkhairin da yake cikin bautar Allah shi kaɗai, alkhairin da yake cikin tauhidi da gujewa shirka, da kuma alkhairin da yake cikin takawa. Amma wani gani yake yi menene a ciki, menene a cikin wani tauhidi, menene a cikin wani takawa. Wani magani yake ai takawar ba abin da ta zo da shi sai tauye mutane da hanawa mutane jin daɗi da tauyewa mutane yanci. Zaka shi yanci shine a bar shi abin da ransa yake so, haka yake gani. To kaga wannan baya tare da ilimi, baya tare da cikakken hankali. Shi yasa ya ce musu zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shine abin da yafi alkhairi gare ku in kun kasance kun sani, kuna da ilimi. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan, kadai abin da kuke bauta kuma bayan Allah awthanan gumaka ne, ai asnaman gumaka ne. Wa takhluquna ifka, kuma kuna wato kirkiran ƙarya, ko kuma kuna halittar kiran ƙarya. Ai wa tasna'una ifkan, kuna ƙera abin da yake kiran ƙarya ne, ai kadiban shine ifkan, kuna kirkirar abin da yake ƙarya ne. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa, lallai abin nan da kuke bauta ko ababen nan da kuke bauta kuma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqa, ba sa mallaka muku wani arziki. Mai tafsiri ya ce isharatun ila adamil manfa'a fil hali wa fil ma'al, wannan ishara ce zuwa ga rashin amfanarwa daga ababen da ake bauta wanda ba Allah ba a nan duniya da kuma makoma wadda ita ce lahira. Duk wani abu da ka riƙe wanda ba Allah ba, kana bauta masa, kana neman taimakonsa, kana neman agajinsa, kana neman kariyarsa, kana neman biyan bukatunka a wajensa wanda ba Allah ba, to ba zai amfane ka ba a nan duniya, haka ba zai amfane ka ba a lahira. Nan da aka ce la yamlikuna lakum rizqa, ana nufin arziki bi ma'anahu al'am, arziki daga mammiyar ma'anansa, ba arziki na dukiya kaɗai ba, arzikin dukiya, arzikin lafiya da sauran dangin abubuwa na arziki. Wa'annan ababen da kuke bauta wanda ba Allah ba, ba sa mallaka muku wannan abun, abu ne da yake wajen Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa, da ka ku nemi arziki daga wajen Allah. Ai utlubu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah. Fa huwa biyadihi wahdahu, shi arziki yana hannun Allah shi kadai dinsa. Arziki yana hannun Allah ne shi kadai, ba wanda zai yi maka shi in dai ba Allah ba. Duk da mutanen duniya suka taru su haɗa kai gaba ɗaya don su amfane ka da wani abu, ba za su amfane ka ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Haka idan sun taru don su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Arziki yana wajen Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ba wata dabba da take tattakawa a ban ƙasa face arzikinta yana kan Allah, arzikinta yana wajen Allah. Shi ya ɗauki ɗawainiyar arzikinta da kuma hanyar da zai isar mata da wannan arzikin, subhanahu wa ta'ala. Don haka fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, wa'buduhu, kuma ku bauta masa. Nan ana baka sababin samun arzikin ne. Wa'buduhu, kuma ku bauta masa, bautarsa shine sababin samun arziki. Wahdahu la sharika lahu, ku bauta masa shi kadai ba tare da sa masa abokin tarayya ba.
Washkuru lahu, sannan idan ya baku arzikin kuma ku gode masa. Shi kuma wannan godiyar shi zai dawwamar da arzikin ya kuma ƙara shi. Washkuruhu ay ushkuruhu ala ni'amihi adh-dhahira wal batina, ku gode masa akan ni'imominsa na bayyane da na ɓoye. Ni'imomin da Allah ya maka na bayyane ka gode, na ɓoye ma ka gode, wanda ka sani ka gode, da wanda ma baka sani ba ka yi masa godiya akan wannan godiyar da ta dace da shi. Ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku, ay yawmal qiyamati lil hisab, zuwa gare shi za a mayar da ku a ranar gobe kiyama domin yi muku hisabi. Nan ana nuna mana cewa duk wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba, ko menene, gunki ne, dan adam ne, annabi ne, waliyi ne, wanda ba Allah ba, to wannan ba zai amfanar da masu bautarsa da komai ba, ba zai zo musu da wani abu na arziki ba. Kiransu alloli ko kiransu ababen bauta ƙarya ce aka kirkira. Wa takhluquna ifka, ƙarya ce aka kirkira. Abin da ya wajaba ga ɗan adam mai ilimi, mai tunani, mai hankali shine ya karkata zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala wajen neman duk wani buƙatar rayuwarsa, arzikinsa da sauran buƙatar rayuwarsa. Ibada da kuma godiya su ne sababin samun arziki. Ibadar ita take sa mutum ya samu arziki. Bautar Allah shi yake sa mutum ya samu arziki mai albarka. Allah ya arzikta mutum da lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali da dukiya da kaza mai albarka. Sannan wannan godiyar da zai yi idan Allah ya bashi arzikin, shi zai dawwamar masa da arzikin ya kuma ƙara masa. La in shakartum la azidannakum. Idan na yi muku ni'ima kuka gode, Allah ya ce to tabbas zan ƙara muku. To wannan godiyar shi zai dawwamar da arzikin, sannan kuma ya ƙara ta, ya ƙara haɓaka ta, ya sa mata albarka. Amma idan Allah ya mutum arziki zama baya godiya, godiyar kuma shine mutum ya yi godiyar da zuciyarsa da harshensa da hannunsa. Da abu uku ake godewa Allah. A zuciya ka yi itirafi Allah ya maka ni'ima, ka yadda kuma ni'imar Allah ne ya maka ba dubaranka ba, zuciyanka ta kudurce wannan. Da harshe kuma ka buɗe baki ka yabi Allah, ka gode wa Allah da kalmomi na yabo. A aikace kuma ka sarrafa wannan ni'imar da Allah ya maka inda ya dace. In ilimi ne, karantar da shi. In arziki ne, sarrafa shi inda ya dace. In matsayi ne, in amfani da shi don taimakawa wanda suke ƙasa da kai. Kowace irin ni'ima ce, yi amfani da ita ta hanyar da ya dace. To wannan shine godiya ga wannan ni'imar. To sai Allah ya dawwamar da ita kuma ya haɓaka ta, ya sa mata albarka. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da tashin alkiyama. Tabbas za mu koma zuwa ga Allah gaba ɗayan mu, kamar da ya ce ilaihi turja'un, zuwa gare shi za a mayar da ku. Kowa za mu koma wajen Allah, kuma kowa za a yi masa hisabi, a yi masa sakayya da gwargwadon abin da ya aikata. Wanda ya bauta wa Allah, Allah ya masa sakayya irin na masu bauta. Wanda ya ƙare rayuwarsa a shirka da saban Allah, kuma Allah ya masa sakayya na irin masu aikata irin wannan laifin. Allah ya ce wa in tukadhibu, kuma idan har kuka ƙaryata abin da na zo muku da shi, in ji Annabi Ibrahim, idan kuka ƙaryata abin da na zo muku da shi na tauhidi, faqad kazzaba umamun min qablikum, to ku sani ba ku ne kuka fara ƙaryata manzanni ba. Al'ummomi da suka wuce kafin ku su ma sun ƙaryata manzanninsu. Ai at-takdhibu bil haqqi, mala ya ce at-takdhibu bil haqqi adatul kuffar, ƙaryata gaskiya idan ta zo wannan al'ada ce ta kafirai, ba kan kufarau ba, haka al'adar take. Kafiran da suke kafin kuma sun ƙaryata manzanninsu. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, ba abin da yake kan manzo face isarwa, isarwa wadda take mabayyaniya. Wallahu yudillu man yasha wa yahdi man yurid, Allah shine yake batar da wanda ya so, yake kuma shiryar da wanda ya nufin shiryar da shi. Wannan tsoratarwa ne ga masu ƙaryata manzanni, kuma tsoratarwa ne ga waɗanda suka ƙaryata manzan Allah. Don ana bawa kafiran da suke tare da manzan Allah labarin Annabi Ibrahim yadda ya yi da mutanensa, shi kuma Annabi Ibrahim yana ba da labarin kafiran da suka gabaci nashi. Duk wannan tsoratarwa ne. Abin da ya samu kafiran farko shi zai samu, shi ya samu kafiran da suka yi zamani da Annabi Ibrahim. To kuma Qurayshawa yanzu da kuka kafirce wa manzon Allah, kuka ƙaryata shi, abin da ya samu waɗancan shi zai same ku idan ba ku tuba ba. Kaga wannan tsoratarwa ne, tahdidi ne. Sannan yana nuna cewa su manzanni abin da ya wajaba akan su kawai shine isar da sako. Fazakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Ba aiko shi don ya tilasta mutane ba. Sannan shari'a ba a hannun annabawa take ba, shari'a ta gaman katar.
Su abin da yake tare da su shiriya ta isar da sako, shiriya ta bayani. Ba abin da yake kansu sai isar da sako a bayyane. To haka su ma malamai da za su gaji annabawa, aikin su kenan. Malamai magada annabawa, aikin su shine isar da sako. Shiriya ba a hannunsu take ba. E bayani da salon da kake iya yin bayani don mutane su fahimta, amma kinsa shirya a cikin zukatan bayin Allah, wannan aikin Allah ne subhanahu wataala. Wannan kuma yana nuna cewa manzanni, wato abin da yake wajaba a kansu bayan abin da yake wajaba a kansu shine wannan shiryarwa. Abin nan, amma shiriya ta ga mankatar da kuma hisabi, duk wannan na Allah ne subhanahu wataala. Sannan Qur'ani ya ƙunshi duk wani abin da muke da buƙata na shirya. Muna fahimtar wannan daga wannan ayar. Duk wani abin da muke da buƙata na dan mu shiryu, Alqur'ani ya kunshe shi. A cikin Alqur'ani akwai bayanin aqida, akwai bayanin ayyuka na ibada, akwai bayanin mu'amala, akwai bayanin ɗabi'u da halaye, akwai bayanin yadda za a gudanar da sha'anin mulki, sha'anin siyasa. Duk waɗannan abubuwa Alkur'ani ya zo da su, kuma ta fuska wadda take mafi cika, mafi bayyana. Shi yasa aka ce wa ma'alar rasuli illa albalagul mubin, ba abin da yake kan manzo face isarwa wadda take mabayyaniya. Domin abin da manzanni suke zuwa da su to shiriya ce wadda take mabayyaniya, saƙo ne wanda yake a bayyane. Sannan manzanni su ne suka fi kowa fasaha cikin mutane, suka fi kowa fasahar zance. Shi yasa aka ce wa ma'alar rasuli innal balagul mubin, isarwa wadda take mabayyaniya. Kaga annabawa bayani suke yi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan kai wa mutane bayani. Annabawa sun fi kowa fasahar bayani. Sannan a ƙarshe a nan a fakaice akwai raddi ga masu aikata bid'a. Domin masu aikata bid'a abin da suke faɗa ɗin nan na bid'a, cewa abu kaza bid'a ce kuma hasana, ce wannan abin da muke yi bid'a ce mai kyau. Abinda wannan faɗan nasu yake lizumtawa shine manzo bai isar da saƙonsa ba isarwa mabayyaniya. A nan kuma Allah mai ya ce wa ma alar rasuli illa al-balagul mubin, ba abin da yake kan manzo face isar da saƙo, isarwa kuma a bayyane, a fayyace, filla filla. To manzo ya zo ya isar da saƙo, manzo Allah ya zo ya isar da saƙo, ya koma ga mahaliccinsa. Duk wani abu da muke da buƙata da ya shafi addini ya gama bayyanawa. Kai sai ka zo sai ka ce ga wani kai ka kirkiro shi kuma abu ne mai kyau. A fakaice mai kake cewa? Ga wani abu wanda manzo Allah bai bayyana shi ba, bai isar da shi ba, kai ka isar da shi. Shi yasa Imamu Malik ya ce man ibtada bid'atan fara'aha hasana faqad za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khana risala. Duk wanda ya kirkiri wata bid'a kuma yake ganin ta mai kyau, to ya riya cewa manzon Allah ya yi yaudara wajen isar da sakonsa. Ma'ana ya ɓoye wani sako bai isar ba, sai ni gashi yanzu na isar muku da shi. To wannan shi yake nuna mana haɗarin bid'a. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sha'anin bid'a. Anan za mu tsaya saboda lokaci yayi. Idan mun zo darasi na gaba sai mu tashi daga aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.